Ramadan mai alfarma mai daraja. Ubangiji Allah ka sa muna cikin 'yantattun bayi a cikin wannan wata na Ramadana. Allah ka sa muna cikin bayin da za a gafarta ma zunubansu baki ɗaya. To ba komai ne ya kawo ni ba, abu biyu ne ya kawo ni. Maganan still dai maganan damben sallah. Chairman Ɗan Liti ya ce a ƙara sanar muku. Bayan muna gyare-gyare, mun gyaggyara, an ƙara ma fili girma da wasu abubuwa, ana ta gyare-gyaren filin dambe. Sannan sanarwa yake cewa ya kamata ba wai iya ɗan damben da ke cikin jihar Kano ba ne, saboda na ga 'yan dambe dai yanzu haka sun cika jihar Kano. Ba wai iya 'yan damben da ke jihar Kano kaɗai ake buƙata a wannan dambe na miliyan 10 ba. Ko da kana wani gari za ka iya zuwa domin jarumtarka da jajircewanka da ba da haɗin kai a cikin al'amuran su ne zai sa a yi da kai kuma a sa ka a ciki. Kuma kowane ne kai, in dai ka zo ɗan dambe ne kai, an san kana dambe kuma an san za ka iya, to za a sa ka a cikin wannan harka a wannan dambe na miliyan 10. Sannan tsakiyar filin dambe za ta ci naira miliyan 10, cikin masu dambe za su ci naira miliyan 5 kai. Tsakiyar filin dambe za ta ci naira miliyan 5 a yanda Ciyaman Ɗan Liti ya wallafa kenan. To abin da muke so a ƙara sanar muku a nan shine 'yan dambe, ko kana zuwa gidan damben jihar Kano ko baka zuwa, wannan dambe ta canza zani. Wannan karan za ka iya zuwa. Idan ka zo za a tantance a saka, kuma kowane ne kai in dai ka zo to za a yi dambe da kai. Saboda damben ta ɗauki sabon tsari wanda kai ma sai ka ji daɗin wannan abu. Saboda haka muna wa kowa fatan alkhairi, supporters, 'yan kallo gabaki ɗaya da 'yan damben gaba ɗaya, kowa da kowa. D Malam Aliyu TV. Na tashi daga D Malam Abasu, yanzu na koma D Malam Aliyu asalin sunana TV. To masha Allah. Sannan ina so in yi magana akan masu magana akan maganin ulcer da nake saidawa. Gashi. An ƙara bani ƙwarin gwiwan saida maganin ulcer, saboda duk inda nake wanda na tura ma maganin ulcer suka siya, suna ta mun godiya, suna ta mun fatan alkhairi, suna ta nuna min cewa lallai, lallai wannan magani da nake saidawa in yi ƙoƙari in ci gaba da saida shi domin yana aiki sosai yanda ya kamata. To tunda jin daɗin wannan al'amari da kake gani, wannan 10,000 10,000 ake saida shi. Akwai wanda na ji ya ce ya yi tsada. Abin da ya yi tsada, abin da baka da tabbas ko kuma ciwon kana da garantin ciwon zai yi, shine ya maka tsada. Abubuwa nawa ne kake zuwa kai ta siya, nawa ka kashe a maganin ulcer a baya wanda maganin ulcer bai maka ba, sai wannan da ake baka garanti. Wallahi tallahi ba wai zan yi rantsuwa don ka siya ba ne, ina maganan in har ka zo ka sai wannan maganin ka gwada ka ga bai maka aiki ba, ka faɗi tsakaninka ga Allah bai yi aiki ba, bai yi aiki ba, za a dawo maka da kuɗinka. Za a dawo ma da kuɗinka. Sannan akwai masu tambaya na bana ba da sari, muna ba da sari. Za a iya saida ma biyu 15,000, biyu 15,000. In kana da ra'ayi akwai masu so a kusa da kai. Wannan ɗin dai shine na D Malam. Idan ko wasu ne ka ji suna nema, kana da ra'ayi za ka iya saya, za ka iya sayan guda uku, huɗu, biyar, za a iya baka su akan sari. Za a iya baka akan sari guda huɗu ko biyar ko uku ko abin da ya kai sama, ko guda nawa kake so akwai. Yauwa, zuma kawai za ka nema, ka yi zuma mai kyau, ka nemi zuma mai kyau, garanti in dai ka nemi zuma mai kyau, to bi iznillahi ta'ala sai ka mun godiya kamar yadda kowa suke yin godiya, suke sa albarka a cikin wannan al'amari. Wato wannan magani da kake ganin sa ba nawa ba ne, ni ma talla aka bani. Kuma da aka bani tallan nan na ƙara gaya muku sai da aka bani na gwada na sha. Yanzu haka ina ganin an daɗe ana bi na in yi tallan maganin na ƙi yi talla. Wajen shekara kusan 4 kenan da bani maganin na sha. Ban ƙara jin ulcer ta taso min ba sai daga baya na tuna da mai maganin. Na kira shi na ce kai maganin nan kawo shi in maka talla. Saboda har yanzu ban ƙara jin ulcer a tattare da ni ba.
To ba ni kaɗai ba, mutane da yawa da dama yanzu sun kira ni suna mun godiyan cewa wannan magani yana da kyau, wannan magani yana da kyau. ₦10,000 guda ɗaya. Ka nemi zuman ka mai kyau ka kwaɓa shi, ka kwaɓa shi. Idan ka kwaɓa shi, lakutan shi ake yi ana lasa, lakuta ake ana lasa. Duk sanda kaga kana da space sai ka ɗauko ka lakuta ka lasa. Wannan guda ɗaya wannan zai iya ma sati kana amfani da shi ba tare da cewan ka samu wai ya ƙare ba, wai duka za ka kwankwaɗe shi ka shanye ba. Sannan albishirinku, akwai manya-manyan 'yan dambe da ke jihar Kano. Kuma ina gaya muku cewa live, live wannan karan zan haska muku. Live zan haska muku wannan dambe a jihar Kano na damben sallah na miliyan 10. Sannan kuma an gama zan dinga posting ɗinsa a baya. Ina muku fatan alkhairi. Naku mai magana D Malam Abasu. Au, astagfirullah, wai D Malam Abasu, D Malam Aliyu. Na riga na saba, kuma ya kun daɗe kafin ku saba. Saboda haka D Malam Aliyu TV shine zan dinga kawo muku wannan dambe. Sannan magani da kuke ganin sa, in kana da ko kana wanne ƙasa ne ko kana wanne area ne, in dai ka turo kuɗi, ga namban mu nan, namban account ɗina shine wannan namban da ke kan YouTube. Kana tura kuɗi za a tura maka. Ka kira ka ce ka tura, ko kuma ka kira ni kafin ka tura, zan tura, zan karɓa kuɗi. Zan zo in kawo maka tasha kai maka har inda kake. Ina kowa fatan alkhairi. Kar ku manta damben sallah ₦10 miliyan yana nan a jihar Kano idan Allah ya kai mu lafiya an yi gama azumi lafiya. Muna kowa fatan alkhairi, Allah ya sa a yi sallah lafiya. Sannan kuma wanda suka sai magani, Allah ya yarda magani ya aiki, Allah ke da magani. Wannan kawai magani ne amma Allah shi ke magani. Muna muku fatan alkhairi. D Malam Aliyu TV ina muku fatan alkhairi, sannan ina tare da ku. Na gode.